Maganin zafin fitsari ko tsargiya da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya a wannan channel mai albarka na AA Boka. Idan kuka zo wannan channel mai albarka, abin da muke so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan dai matsala ta tsargiya ko zafin fitsari tana damun maza da mata, domin mutane da dama sun rasa ma me yake kawo musu. Wasu za a ce ma rana ce, wani za a ce sanyi ne da dai sauransu. To wanne ne maganinsa shine yau abin da za mu nuna muku a wannan bidiyo, da kuma irin matakan da ya kamata mutum ya bi domin kare kansa daga cikin wannan matsala, domin matsala ce mai matuƙar wahalar da ɗan adam. Da farko abin da ake so mutum ya samu idan mutum yana fama da zafin fitsari ko tsagiya, a samu saiwar sabara. Yauwa, sabara dai kowa ya san ta, ana samun ta a lawali inda ake kiwon shanu ana samun ta. Sannan ana samun ta a Najeriya, ana samun ta a ƙasashen Nijar, Sudan da sauransu. Duk da dai Sudan wani yankin za ka ga cewa ba su da ciyayi sai Sahara, amma da wanda suke zaune a Burkina Faso, Ghana, Benin suna da iya samun wannan saiwa ta sabara. Kai har ƙasashe irin na Saliyo da sauransu, Kamaru, su Gabon, duk ana samun wannan saiwa ta sabara. In ka samu saiwar sabara shine za ka samu saiwar sabara a kankare ta. Idan ka ciro ta daga ƙasa kenan ka wanke ta tas, to za ka kankare ta wannan baƙi-baƙin ɓawon. In ka kankare ta, ba wai naman za ka kankare ba, iya ɓawon za ka kankare. In ka kankare shi, ba wai ka cire naman gaba ɗaya ba, in ka kankare shi ya dawo ya fari sal, sai a samu a daka ana sha. In ka kankare kana iya shanya shi. In ka kankare, yauwa, sai ka samu turminka mai kyau, ko na ƙarfe ko na katako, ka tabbata kuma shi ma a tsaftace yake, za ka samu ka daka, domin yawanci masu amfani da turmin ƙarfe suna daka magungunan ɓera ma. To kar mutum ya kuskura ya sa, ya tabbata ana amfani da turmin ne wajen cin abinci. Kuma ka tabbata kafin ka daka wannan saiwa ta sabara, ka tabbata ka wanke. Idan ka wanke shi ne za ka daka shi ya zama gari. In ya zama gari za ka tankaɗe, ka dinga samun rabin cokali kana zubawa a kunu. Idan ka zuba a kunu kana iya shan shi sau biyu. Za ka iya shan sa a koko ma ko nono, duk kana yi. In sha Allahu wannan matsala ta zafin fitsari da izinin Allah za ka rabu da ita. Domin ga yadda muka gaya muku shine wajen matakan tsaftace ta. Ita sabara ana samun ta a lawali, za ku gan ta ba ta ma rabuwa da daji. Domin ita sabara ba rani ba ga damuna ba, kai duk yanayin da ka ji, inda yanayi da akwai sabara, ita tana ba da yanayin sanyi. Ta inda za ka gane sabara, duk zafin da ake in dai tana tare ka zo ka shige da yamma za ka ji sanyi. To wannan ita ce sabara. Ita weather take bayarwa ma ta sanyi, domin ita ce nan za ka gan ta a lawali, ma'ana gun da shanu suke kiwon su, tana nan suna ci. Ganyenta magani ne, saiwarta kuma mun gaya muku tana maganin zafin fitsari da tsagiya. Domin tsagiya shine mutum zai samu idan ya fitsari zai dinga ganin jini. Wani za ka ga meye ma problem, mata ma suna yi. Me yake kawo masa wannan bai sani ba, amma ya duƙufa da yin wannan. In sha Allahu saiwar sabara yana samun ta, yana haƙo ta, zai wanke ya kankare ta bushe ya daka. Idan ya daka ya tankaɗe, ya dinga sa rabin cokali a kunu ko nono. In Allah ya yarda duk wannan problem na zafin fitsari ko fitsari da jini ana samun sauƙi da izinin Allah. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu domin zai amfani al'umma sosai. Kar ku manta da subscribe da ƙararrawa, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samu. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode.